والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Ci gaban karatunmu na Umdatul Ahkami, muna cikin babi mai magana akan sallah ta idi biyu. Don haka za mu ci gaba yanzu daga hadisi na ƙarshe cikin babin, hadisin Ummu Atiya. الحديث 42 بعد المئة, hadisi na 142. عن أم عطية نسيبة الأنصارية رضي الله عنها قالت: أمرنا، تعني النبي صلى الله عليه وسلم، أن نخرج في العيدين العواتق وذوات الخدور، وأمر الحيض أن يعتزلن مصلى المسلمين. وفي لفظ: كنا نؤمر أن نخرج يوم العيد حتى نخرج البكر من خدرها، وحتى نخرج الحيض، فيكبرن بتكبيرهم ويدعون بدعائهم، يرجون بركة ذلك اليوم وطهورته. Wannan hadisi an same shi ga sahabiya ta mai tsira da aminci Ummu Atiya, wadda ake kira Nusaibatul Ansariya. Ummu Atiya alkunyar ta ce. Da ita ƙalat ta ce, wane ne ta'ani abin da take nuhi? Annabiya sallallahu alaihi wasallam, tana nufin annabi mai tsira da aminci ya umarce mu an nukhrija fil idaini, wato mu hita wurin idi biyu, al'awatika, ‘yan mata da suka balaga, wa zawatil khuduri, da wa'anda ba su yawo dama sai in abu ya kama suke fitowa, su ne zawatil khudur. Wa amara da huyyiba, kuma har mata masu haila ya umurta an ya'tazilna musallal,
su yi wurin da amma sun suna da shi haila, kar su zo inda ake sallah su koma gefe. Kaji ran idi, wato har da mata manzon Allah ya ce su zo idi. Wannan mata Ummu Atiya
inda ‘yan mata, har da ‘yan mata ko mata sai dai har ma har da masu haila cikinsu, ko da mace na haila, an ce ta zo idi ga wannan hadisi, duk da ba sallah take yi ba, to in sun zo sai su taru su masu haila sai su koma gehe, su yi zazzannansu ko su yi tsaitsayensu, duk babu laifi. Shi yasa aka ce ya'tazilna musallal muslimina, za su ɗan nisanta su koma gehe ga da ake sallah ɗin. Amma wa fi lafzan, ga wani lafazin hadisi, cewa aka yi kunna nu'maru, mun kasance ana umurtan mu. Wa ke umurta su? Manzo mai tsira da aminci, an nakhruja yawmal eid, mu hita ran idi mu tai masallaci, hatta nukhrijal bikira, har ma muna hito da budurwa min khidriha, inda take ɓoye, inda ba a bari ta hita ko da yaushe, ana tsare da ita ko kuma an keɓe mata wuri saboda ba a son yawan yawonta. To har da irin waɗannan mata da ba su yawan fita, to ran idi Ummu Atiya ta ce adda su ana hito da su su zo masallaci. Ta ce wa hatta nukhrijal huyyiba, kai har ma muka tahi muna zuwa ko mace na jinin haila ko jinin haihuwa, To mukan umarci su duka su hito su ta wurin idi. Saboda mi? In sun je, duk da ba sallah za su yi ba, fa yukabbirna bi takbirihim. Su da ba su sallah, masu jinin haihuwa ko jinin haila, za su riƙa yin kabbarbari inda wurin huɗuba. Duk inda liman yake kabbara, an so mamu masu sallah wanda suka yi sallah wurin, duk inda liman ya ce Allahu akbar, kana zanne kai ma ka ce Allahu akbar. Shi ake nufi, ba ya kabbara irin ta sallah ba, a wurin huɗuba duk sanda liman ya ce Allahu akbar, mu ma mu ce Allahu akbar, muna zazzana yana yin huɗuba. To su ma waɗancan mata masu haila da masu jinin haihuwa da ba su yi sallah ba, duk inda aka ji suka ji an yi kabbara, to su ma su yi kabbara da kabbara waɗanda suka halarci idi. Wa yad'una bi du'aihim, su yi addu'a da addu'ar su. Inda suka ji ana addu'a ana cewa amin, su ma su ce amin. In wurin addu'a ne, yadda waɗanda suka roƙi Allah bayan an gama sallah, can ma da ba su yi sallah ba, suna da haila, suna da jinin haihuwa, ya halatta su ɗaga hannu su roƙi Allah buƙatunsu tunda an gama sallah. Saboda ne yarjuna barakata zalika al, saboda suna ƙamnar samun albarka wannan wuni, wa duhuratahu, da tsarkin da ake samu wannan wuni, da gafarar da ake samu. Domin ran idi Allah na bonus na gafara, yana ishewa duk sun baro ayyukansu sun yi ado sun zo wuri na, gashi sun mana azumi, sun yi kaza, duk na gafarta musu. Kaga har da matarka da ke jinin haihuwa kenan ta shiga cikin gafara, ta shiga cikin albarkar da aka samu. Shine muhimmancin zuwan su masallacin idi. Sai dai kamar yadda aka ce, in za su zo su yi cikin kamala, cikin sutura, kamar hadisin na nan tafi, yadda ya kamata mace ta zo idi, ta sanyo sutura har ƙasa, ta rufe jikinta, kuma ba a sa turare, ba surutu, ba kyakkewa, ba cakuɗa kuma da maza. Wannan shine ƙa'ida ta mata in sun zo idi. To kun ga wannan hadisi ya karantar da mu ababe ga sunan gaba, amma kahin mu yi su, bari malamai sun yi hilafa ga hukuncin idi. Shi yasa aka ce ikhtalafa ulama fi hukmi salati li idi, fa zahaba Imam Ahmad fil mashhur anhu ila annaha fardu kifayatin. Imam Ahmad ya tafi fahimtar shi cewa a ita idi farilla ce, amma ta kifaya, ba kowa sai ya zo ba. Idza qama biha man yakfi, in wasu suka tsaya maimakon wasu, saqabat an baki na saura ba su ta, in ji wannan malami haka ya ce. Wa daliluhu, kuma dalili ne ala hadal qawl, ga wannan magana da yayi, annaha salatun lam yushra laha azanun wala iqamatun. Yace abin da yasa ba dole bace, don ba a shar'anta mata a kiran sallah a iqama gare ta ba. Falam tajib alal a'yan, don haka ba ta wajaba akan kowa, ɗaiɗaikun mutane ba, kowa sai yayi. Wa hadisul a'rabi al ati, kuma ya dogara da wani hadisi na balaraben da ke tafe, cewa wani balarabe ya zo manzo Allah ka haɗa mashi abubuwa na wajibai, kurin ya ce su ɗaya zai yi, manzo Allah bai zana mai da idi ba. Ya dullu ala annahu la yajibu fardu aynin illa salawatul khamsi. Shi hadisin na nuna to ba abin da ya wajaba sai sallolin farilla kenan. Sai dai wa zahaba Malikun wa Shafi'i, Imam Malik da Shafi'i suka taya kan cewa fil mashahuri indahum, inda ashabihi, wato abin shahararren magana wurin almajiran Imam Malik, ila annaha sunnatun mu'akkadatun, sunna ce mai ƙarfi ita idi. Wa daliluhum, kuma dalilin su ala haka ga magana su ta cewa sunna ce mai ƙarfi, hadisul a'rabi allazi zakara lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam anna alaihi khamsu salawatin. Balaraben ƙauyen da manzon Allah ya faɗa ma cewa ana an ɗora mai salloli biyar, faƙala shi hal alayya ghayruhunna? Ya ce wa manzon Allah, banda sallolin ga akwai wasu kaina? Ƙala, manzon Allah ce la, ba wasu kanka, illa an taɗawwa, sai in kaya nafila. Shi an dalilin su ce tun da aka ce ba dole sai in ya ga dama nafila, to shikenan. Suka ce to tun da dai hakan, to sunna ce mai ƙarfi kenan.
Wa zahaba Abu Hanifa, amma Abu Hanifa shi ko fahimta ta ya tayi cewa warwa an al-Imam Ahmad, an rawaito shi ma ga Imam Ahmad, waqtarahu Shaykhul Islam bin Taymiyyah, haka Shaykhul Islam dan Taymiyyah haka ya zaba, ila annaha farlu ayn. Su ko cewa suka a ai sallar idi wajibi ce, ai farilla ce, kan ma ka saki ka batta, ai da ita da farilla don ɗai. Mi addalilin su ko wasadalu ala zalika bi qawlihi ta'ala, sun kafa dalili akan wannan magana ta cewa sallar idi dole ce saboda haɗin Allah ta'ala da ce fasalli li rabbika, kai sallah ga Ubangijinka ta idi, wani har sannan kai layya. Da haka wajen shi layya ma dole ce, tunda har ta zo ga Qur'ani an ce yi sallah kuma kai layya ce, to dole ne. Sannan kuma hujja ta duk tashi ya ce qad aflaha man tazakka, Allah ya ce qad aflaha, haƙiƙa ya samu babban rabo, ya tsira. Wane ne man tazakka? Wanda ya hida zakka. Wa zakara isma rabbih, sannan ya ambaci sunan ubangijin shi da yawa wani idi, fasalla, ya salla idi shi. Don haka dole shi saboda wannan ayoyi. Kun ga fi ba'd aqwal mufassirin an al-murad bi salati fi hatayn al-ayatayn, fassara masu tafsiri abin da ake nufi da sallah ga ayoyin nan guda biyu, salatul idi, ana nufin sallar idi. Wala amrihi bi khuruj al-awatiq awatiqi wal muqaddirati, kuma saboda manzo Allah ya umarci a idda 'yan mata balagaggu har ma wanda ba su hita suna ɓoye. Wa amarahum bi salatiha min al-gadi, wa amruhum, da kuma umarnin da manzo Allah ya yi masahabbai bi salatiha, lalle a sallaci idi min al-gada gobe, hina lam ya'lamu bi ru'yatil hilali, lokacin da ba su san an ga wata ba, illa ba'da intihai alwaqta, sai bayan sai da rana ta karkata. Zamanin manzo Allah ana azumi, sun yi ɗauki azumi na 30 ba a ga wata ba, sai wani ya zo ce ai su sun ga wata yau, sun yi sallah. Manzo Allah ce ai shela kowa ya sha ruwa, gobe a zo a yi idi. Suka tura idan zuwa wan shekare, tunda ana ya tura idi kuma gobe sai an yi shi. Abu Hanifa ce to dole ne shi, a hujjoji ne. To yanzu dai za mu ƙyale wannan saɓani na malamai, sai mu ci gaba da mai hadisin ya karantar da mu. Ma yu'khadhu min al-hadisi, abin da ake iya fahimta ga hadisin nan, lamba ta farko, wujubu salatil idi, wajabcin sallar idi, hatta ala nisa'i fi zahir hadisi, hamma ga mata, ga zahirin hadisin haka ya nuna, ala sharɗi, amma da sharaɗin su mata, Allah ya khurujna, kas su sake su hito idi, mutabarrijatin, suna da sutura mara kyau, muta'addiratin, kuma sun sa turare. Liwurudin nahyi an zalika, saboda hadisi ya zo an hana mata sa turare in sun hito. In kin sa turare, tsaya daka ke da mijinki. Wala allahu mustahabbun fi haqqihinna, to kuma ya ce malamin ya ce to yana yawa kuma mustahabbi ne su zo sallah ga su ga haƙƙin mata. Wa yakuna amruhunna min babil khabbi ala fi'il khairi, yana umurtar da aka yi masu to babin wato kwaɗaitarwa ne cewa su zo su aikata alkhairi, ba dole ba ne. Ala ayyi halin dai kun je da malamai suka tattauna, ya galibin masaba Imam Malik ta ce a sunna ce, ba dole ciki. Amma kun ji abin da Abu Hanifa ya ce, a ai dole ce, kakka sake mu. To ko dai dole ko ba dole ba, mu barin ta mu duk ida ya zo za mu zo insha Allah. Abu na biyu da hadisin ya karanta da mu, wujubu istinabil ha'idi al masjida li alla talawwusuhu. Wajibi ne mai haila in ta zo masallaci to ta nisanci inda ake sallar, kar ta ɓata shi da jini. Na uku, anna musallal idi, cewa shi inda ake sallar idi, haƙon idi ke ko masallacin idi, lahu hukumar masajidi, yana da hukuncin masallaci. Yadda ba a shigowa nan cikin masallaci da haila ga a ɓata shi, haka haƙon idi a koma gehe ga a ɓata shi. Na huɗu, annal ha'iba ghayra mamnu'atin min ad-du'a wa dhikrillahi ta'ala. Mai haila, hadisin ya karantar da mu ba a hana ta addu'a ba ko tana cikin jinin haihuwa ko na haila, wa zikrillahi ta'ala, kuma ba a hana ta yawan zikirin Allah ba ko da tana da haila. Zikiri baya buƙatar tsarki, baya buƙatar wanka ko alwala, ko kana noma ko kina tuƙin tuwo ko kina menene, yi zikiri babu, ya halatta.
Ba sai an dibi gaban ba, sai an yi alwala ba. Kowane lokaci, saboda manzon Allah kowane lokaci yana zikiri, da tsaye da kwance da duƙe da ko duk kowane lokaci zikiri ya halatta. Ko da janaba, ko da haila, ko da ni, ko ka wanka, ko kuma sai ka shiga ka hito kafin ka wanke kashi, in kai zikiri ba laifi. Baya da buƙatar sai an wanke wani abu. Abu na biyar da hadisin ya karantar da mu, fadl yawmil idi, falalar ranar idi, wa kaunuhu marjuwan li ijabati du'a, kuma da kasancewa wannan idin nan lalle ana tsammanin karɓar addu'a, ana sa ran lalle ana karɓar addu'o'i ran nan, don haka a yawaita addu'a. Wa sama'in nida'i min al-aliyyil a'la, sannan kuma ana wato sauraren kira da mutane bayan Allah ke yi, min al-aliyyil a'la, daga maɗaukaki mafi ɗaukaka, shine Allah. Allah na sauraren jama'a ran nan, yana karɓa addu'o'insu, yana ba su bonus na gafara da falala ga ta nan iri iri. Allah ka ba mu. Wannan shi hadisin ya karantar da mu. Idan kun diba yanzu, abinda ya dace aka ce za a yi ƙa'ida shi ga wanda suke da matani kurum ko sai babu kusufin, babu salatul kusufi ko don ku naku baya da sharhi ko duk kuna da shi. To masu sharhi akwai ɗan bayanin da ya shigo da kabbarbarin da ake yi bayan sallar idi, idin layya. Mun riga mun san da waɗannan kabbarbari. A taƙaice zan ɗan bi su in faɗi yadda ake, ba sai na karanta ba, kada ya tsaye da mu don yana da yawa abin. Idan an yi sallah idi layya, daga ran azahar ta ranar idin layya ake fara waɗannan kabbarbari. Ga su yadda ake faɗin su: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allah walillahi alhamdu. Ko to wasu kuma inda zaka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar guda uku ma yayi, amma in ka gama da tahmidin yayi. To shine aka ce wa min al-fuqaha man yukabbiru thalathan faqat, kamar yadda na faɗi, wa minhum man yukabbiru thalathan. Cikin malamai akwai wanda ya ce za a kabbara uku, sannan wa yaqulu, sai ya ce la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To kun ga mataki uku, ko dai wancan, ko na tsakiya mai kabbara uku kurun, ko bayan ka kabbara uku ka gama da wannan addu'a. Haka kabbarbarin suke bayan sallar idi. A zahar ta ranar idi za a fara wannan, a wani ana yi wan shekare da mai bi mashi, a yi sallah 15 ana kabbarbarin dai. Haka ka'idar take, ba sai mun bi karatun ba, haka dai ake so kowa ya faɗi a maimaita tun da an san su. To bayan su, wannan mai littafin ya kawo cewa ana kabbarbari duk inda wani abu mai muhimmanci yake, ya kamata a kabbarbari. Duk inda wani abu mai muhimmanci ya kamata a kabbarbari. Da gobara ce, taron jama'a ne, turmutsutsi yayi yawa, ana kabbarbari. A barayi ne, menene, duk inda wani abu ya zo ya getto, to ana iya kabbarbari, suna taimakawa wurin lahawa abubuwa. Ai ta Allahu akbar. Tashin hankali ne, kabbarbari suna taimakawa. A taƙaice abin da ya faɗa mana kenan, at-takbiru inda al-umur al-hamma, yin kabbarbari wurin wasu abubuwa wato al'amura masu muhimmanci, tashin hankali ne koko kowane iri ne aka yi kabbara, to abin na tasiri. A taƙaice kenan. Yanzu abin da za mu yi, babu salatul kusufi, babi mai magana akan sallar shahewa hasken wata ko rana. Taƙaitaccen bayani da shi mai littafin ya yi, akwai alkusufu da kaulasar, akwai alkusufu da ha'un mai ɗigo, ha ƙarami mai ruwa in ji Bahaushe, ha'un kenan. Ya ka ce alkusufu da kaulasan galibi ya ɗauka shahewa hasken rana. In an sa kaulasan, abin da ake nufi hasken rana aka fi amfani. Kowane kusuf yana ɗaukar kowane, an sa hasaɓi mai ruwan nan yana ɗaukar kowane, amma dai malamai wanda ya san abin da yake akan bambanta su. Galibi na rana sai a sa kaulasan. In aka sa ha'un kusuf, to ana nufin shahewa hasken wata kenan. Amma aka ce kusuf da ha'un, Ba da kafin ba, to yana ɗaukar kowane kuma. A taƙaice kenan, saboda abin na da yawa, in muka ce mu yi shi sai ya canye Imam lokuta, hadisan ba za mu karanta su da yawa ba. To kuma shi shahi hasken rana, kamar yadda malam ya bayani, yakan zo ne saboda wa'azi, yakan zo saboda wa'azoza. Bari mu ɗan shiga ciki ko da paragraph biyu, sakin layi biyu, mu karanta cikin abin da sai mu koma ga hadisanmu. Ya ce walil khusufi wal khusufi asbabun adiyatun hissiyya. Shahi hasken rana da wata suna da dalilai na al'ada wanda ana iya ganin su. Tudraku bi ilmi hisabi sayar shamsi, ana iya gano su ta hanyar ilimin hisabi na tahiyar rana, wal qamar, da tahiyar wata, kama anna lahuma asbaban ma'nawiyatan khafiyya, kamar yadda suke suna da dalilai na ma'ana kuma ɓoyayyu, sai Allah ya sani. Wa kullu min hadhihi al-asbab al-hissiyyah wal ma'nawi ilahi. Duk waɗannan dalilai na shahewa hasken rana ko wata, wa'anda ake iya ganowa da wanda ba a iya ganowa, to duk daga Allah suke dai. Fa indama taqtal hikmatu ilahiyya taghayyur shay'in min ayati llahi al-kawniyya, lokacin da hikima ta Ubangiji tana hukunta cewa ana iya canza ayoyin Allah na halitta waɗanda mutane suka sani, to Allah na iya canza su, wata rana a ga sun canza. Kal kusufi, kamar shahewa hasken rana, wal kusufi, da shahewa hasken wata, wal zilzali, da girgizar ƙasa. Ba don komi Allah ke yin su ba, liyuqizan nasa min al ghaflat, don Allah ya tayar da mutane daga rafkanar da suka yi an ibadatihi, daga bauta mu. In an yi sanyi, hankalin mutane ya ɗauku ga harkokin duniya, wata rana sai Allah ya kawo rana ta shahe, hankalinsu ya girgiza, ya ta masu da hankali, ko wata ya shahe. Wannan duk wa'azi ne don a dawo wurin ibada Allah. Au koko liya jazirahum an irtikabi manahihi, Allah na kawo shahewa hasken wata ko rana domin ya tsawaci jama'a daga ayyukan zunubai da suke aikatawa. Yuqaddiru al-asbaba al-hissiyyah al-adiyya, Allah na kaddara abubuwa wanda ake iya gani yau da kullum, amma saba da su, litaghayyir hadha an-nizam al-kauni, domin ya canza tsarin wannan duniya yadda aka saba, ga rana ta shahi, an saba kullum kalto, yau ranar ta shahi. Min zahabi nuri ahad niraini, na tahiyar da ɗaya daga cikin masu hasken nan biyu, rana ko wata. Allah na wannan saboda wa'azi. Aw fawranil barakin, ko kuma bulbula ta duci wanda ake ga volcanic eruption da turanci, kaga duci na ya narke, wuta na ta zubowa ciki. Wannan duk wa'azi ne. Wa hububul riyahi, ko iska ya taso ya tada, ya da bangaye, ya cire kwanoni, ya kare itace. Aw qasfi sawa'iqi, ko kuma tsawa ta riƙa fadowa. Aw gaira zalika min ayati kaunihi, ko kuma wani abin ba wannan ba na cikin ayoyin Allah na halitta ta. Duk Allah na aiko mutane matsayin wa'azi, ba don komi ba, liya'lama al-ibadu anna wara'a hadhihi al-akwan al-azima mudabbiran qadira, don mutane su san wato waɗanga halittu manya-manya, to akwai mai shirya waɗannan abubuwan. Duk abin da ka gani akwai almudabbiru, mai shiryawa, qadir, mai iko akan komai. Ya turo iska, ya turo aman dutse, ya turo, don ka san akwai wanda yake da ikon duk abin da ya ga dama zai yi. Biyadihi kulli shay'in, komi ga hannun shi yake, wa huwa muhitun bi kulli shay'in, kuma ya san komi, ba abin da bai sani ba, ba abin da za a yi bai sani ba, shi ya turo. Yace fa huwa qadirun ala an ya'aqibahum bi ayatin min ayatihi alkauni, kuma Allah na da ikon ya azabtar da mutane, ya masa uquba da wata halitta cikin halittu ne da ya halittu, kama ahlakal umama as-sabiqa, kamar yadda ya halakar da al'ummin da suka riga mu, bisawa'iqi, wasu da tsawar riyahi, da iskoki, wa tufan, da ruwa, wa zilzal, da girgir, wal khusuf, da shahewa. Duk ba abin da Allah bai yi ba don tsoratarwa, wasu ma an kashe su. Kun ga in muka biya wannan abin gan karatun yawa gare shi, wasu kuma ba su ma san inda muke don ba su da mai sharhin. Don haka bari mu bashi haka nan, an dai dan taɓa wa'azozin da aka yi mun ji, sai mu koma ga Hadisin mu na الحديث 46 بعد المئة, hadisi na 143. An Aisha radiyallahu anha anna shamsa khasafat ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa ba'atha munadiyan yunadi as-salata jami'atan, fajtama'u, fataqaddama fakabbara wa salla arba'a raka'atin fi rak'atayn wa arba'a sajadatin. Daga Aisha aka samu wannan hadisi, matan manzon Allah, Allah shi yadda da ita, tace anna shamsa, lalle rana, khasafat, ta shahi haskenta, ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zamanin mai tsira da aminci. To da rana ta shahi haskenta, fa ba'asa, manzon Allah sai ya aika da munadiyan, mai shela, yunadi, shina shela, as-salata jami'atan, ma'ana a zo ayi sallah, a taru masallaci, a zo ayi sallah. Fajtama'u, sai suka taru. Da mutane suka taru, wa taqaddama, manzo Allah ya shiga gaba, fa kabbara, ya kabbara, aka ci gaba da sallah, wa salla arba'a raka'atin, yayi sallah ruku'i huɗu, fi raka'ataini, cikin raka'a biyu, ruku kowace raka'a guda na da ruku'i biyu, wa arba'a sajadatin, sannan ya sujada huɗu, kowace raka'a na da sujada biyu kenan, ruku'i biyu kowace raka'a, kun ga ruku'i huɗu kenan, amma aka kowace raka'a sujada biyu aka yi. Shine wa salla arba'a raka'atin, ya ruku'i huɗu, fi raka'atayn, cikin raka'a biyu, wa arba'u sajadatin, amma ya yi sujada huɗu ne. Don haka kowace raka'a guda ruku'i biyu gare ta da sujada biyu kamar yadda aka saba. In an haɗa za a samu ruku'i huɗu da sujada huɗu a raka'a biyu. Haka wannan hadisi ya tabbatar. To sai abin da hadisin ya karantar da mu, wujudu kusufi shamsi ala ahdi Rasulillah, samuwar shahewar hasken rana zamanin manzon Allah. Ma'ana an taɓa, rana ta taɓa shahewa zamanin manzon Allah da rayuwa ta sau guda kuma, in ji malami, sau guda aka yi haka zamanin manzon Allah, kuma ya koya mutane yadda ake sallah. Abin da biyu, hadisin ya tabbatar da cewa istihbabu salati inda al-khusuf, ana son a zo a yi sallah in rana ta shahe haskenta. Wa naqala an-Nawawi al-ijma' ala annaha sunnatun. Imam an-Nawawi ya cirato wato cewa malamai sun yi ijma'i cewa lalle sallah ta shahe hasken rana ko wata sunna ce. Na uku, mashru'iyyatul ijtima'i laha, shar'antuwar taruwa don sallar shahe hasken rana, li ajali tabarru'i wa du'a'i, saboda a ƙasƙantar da kai wurin Ubangiji, ayi addu'a Allah shi yaye abin nan, wal mubadarati bit tawbati, da kuma gaugawa a koma a tuba ga Allah, wastighfari, da kuma yawan roƙon gafara Allah, li anna sababa zalika dhunubu, domin dalilin wannan shahe rana ko wata to zunuban mutane. Daga wa'azi ne yake yi, rana ta shahe hankalinka ya tashi. Wannan abu in an yi, manzon Allah ma hankalin shi na tashi, bare kai shi da bai da laifi, bare kai turu na laifi. Na huɗu, annahu laysa laha azanun, ba a kiran sallah ga sallar shahi hasken rana, wa innama yunadi laha bis salati jami'a, kawai za a riƙa kira as-salatu jami'a, as-salatu jami'a kawai za a ce. Na biyar, anna salatul khusufi arba'u raka'atin, cewa sallar shahi hasken raka'atin, wato ruku'i huɗu ne. Wato ya karantar da mu ruku'i huɗu ake ga sallar shahi hasken rana, wa arba'u sajadatin, sannan za a yi sajada huɗu. Wa ya'ati tafsir zalika, sai dai faɗin da za a yi filla filla game da sallar nan zai zo, wa kayfiyatahu insha Allah ta'ala, da yadda ake sallah in Allah so hadisi na gaba zai bayyana mana. الحديث 44 بعد المئة, حديث 144, عن أبي مسعود عقبة بن عامر الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله يخوف الله بهما عباده، وإنهما لا ينكسفان لموت أحد من الناس ولا لحياته، فإذا رأيتم منهما شيئا فصلوا ودعوا حتى ينكشف ما بكم.
Wannan hadisi an sami shi daga Abi Mas'udu Uquba dan Amir, mutumin Madina, radiyallahu anhu, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai kira da aminci ya ce, inna shamsa, haqiqa rana, wal qamara, da wata, ayata ne, halittu biyu ne, min ayatin lahi, daga cikin ayoyin Ubangiji, alamomin iko. Shine alama, shine aya, alamar da za ta nuna kana da iko. To waɗannan wata da rana suna cikin alamomin iko na Allah, burin ƙasa iko ne da buwaya ce suna ciki. Kuma yukhayyifullahu, Allah na tsoratarwa, bihima, da rana da wata ɗin, suna tsoratar da ibadahu, bayin shi. Ya sha hasken rana don ya tsoratar da su, ya sha hasken wata a ce kaga wata bai lahiya. Wanda duk ya san yadda abin yake, wanda duk ya san kai ne, ba irin yanzu da abin ya lalace ba. Irin yanzu sai ga wata ya sha haske ne ba ruwan kowa, ana ta shigantaka ma. Kuma aya ce Allah ya nuna cewa wancan ma da gani ya hika kwari, ya hika biyayya, gashi nan an sa mai rashin lahiya. Ka ji abin da zaka yi waye kai kwanci, to an sanyo mata ka kai kuma me za a yi? Galibi kowa sai ya hita batun wata, gashi nan kuma ga abin da aka ce a taimaka mai da na filfili, amma sai mu shige mu kwakwance. To idan Allah ya ce to tunda baka taimaka bari a warware shi, shi kai bari a yi musaya, kai kuma ka kama shi ya samu lahiya, sai a yi. In aka jibga mata ka kuma ha, duk Allah na iya wannan. Na ha ko ka taimaka ma wata, akalla kayan ibada za ka samu lada, sai kuma ka nemi Allah ya bashi lahiya, kai kuma Allah ya kare ka, saboda duk bayan Allah kuke. Yadda za ka ga wani mutum da jarabawa ga ta nan, ka san waɗin jarabawa kai Allah ya tsere da kai, baka taɓa irin ta ba, kuma babba babba ce, kuma baka cewa Allah ya sauwaƙe. Ko Allah ya sauwaƙe wani bai iya cewa da ya diba sai ce kai, sai ya wuce wata ko sauƙi bai neman mai. A to ai ana iya transfer ɗinta zuwa gare ka, shi ya samu lafiya, ka kwanta ka ji. Don haka duk inda ka ga mara lafiya, mutum ne ko dabba ce ko wata ne, aƙalla ko baka nafila ka roƙa mai Allah ya ba wata lafiya misali. Don haka ya ce ayoyi ne guda biyu ke tsoratar da bayi nai. Wa innahuma, kuma lalle rana da wata, la yankasifa ne, ba su shahe hasken su, li mauti ahadin, saboda mutuwa wani duniya kowane, ba wanda zai mutu rana ta shahe haskenta, ba shi. Babu wanda zai mutu a ce wata yau ya sha haske, wana ya mutu. Duk duniya ba a samu, in ji manzon Allah, in ji manzon Allah, ba in ji wata jarida ba fa, ba in ji wani shehi ba, in ji manzon Allah, ba wanda ya isa ya mutu rana ta shahe ko wata ya shahe, ba shi, in ji manzon Allah, duk faɗin duniya tun da har yanzu. Dama ba a yi ba bare yanzu. Wala li hayatihi, sannan babu wanda za a haifa kuma a ce yau rana ta sha haskenta an haihuwa ne, yau wata ya sha hasken shi an haihuwa ne, in ji manzon Allah. Ba wanda ya isa haka in ji manzon Allah wanda aka aiko da addini. Don haka kurum wa'azi ne, in ji manzon Allah, wa'azi ne, ba don mutuwa wani ba, don rayuwa wani ba, don haihuwa wani ba. Fa idza ra'aytum minhuma shay'an, manzo Allah ce kawai in kun ga wani abu haka na shahe hasken rana ya zo ko na wata, to fa sallu, kawai sallah aka ce ku yi, ba can hawa ba, ai wane ne don an haihuwa wani ko don akramaka Allah ya mutu, ko wane ne ya yi siriri, in ji manzon Allah. Rana ta yi mashi wannan ai ta shi biyayya. Kawai manzo Allah ya ce a kama sallah in an ga haka, wada'u, ku yi ta addu'o'i, ku yi ta addu'a hatta yanka shifa ma bikum, har abin da ya same ku ya yayi ta koma lafiya, ranar watan ya koma lafiya. Haka kurun aka ce. Abin da ya sa wannan manzo Allah ya wannan, da rana ta shahi zamanin manzon Allah na da rai, kuma sai aka yi dace ran nan Ibrahima ɗan ɗan manzon Allah ya rasu. Sai mutane sahabbai suka kama cewa to ka gani rasuwar Ibrahim ce rana ta shahe haskenta. Shi yasa manzon Allah ya wannan magana ce duk wanda a duniya ba ya mutu ko a haihai, ba mai sa rana ta yi haka ko wata ya yi haka, ko a haihe shi ta yi haka, ba ai.
Ka ko san ba kai kamar Ibrahim dan manzon Allah ba ko duk karatunka. To manzon Allah ya ce ba don shi ba haka Allah ya turo wa'azi, ba mai mutuwa ta shahi, ba wanda za a yawa ta shahi. Nan ga a yi gaba kuma a ca maku wata shubha ta cewa wana ya zo ko ya mutu ko ya yi rashin lahiya rana ta shahi. A manzo Allah ya ce ƙarya ne. To me hadisin ya karantar da mu? Mashru'iyatu salati wa du'a'i inda khusuf wal khusuf. An shar'anta a zo a yi sallah a yi addu'a in an ga rana ta shahi ko wata ya shahi, ruju'an ila Allah, don komawa ga Allah. Abu na biyu da hadisin ya karanta da mu, anna intiha as-salati, wato ƙarshen sallah, ya kunu bitajalli, ana kawo ƙarshen sallah lokacin da ranar za ta samu lafiya ta waye, shi tajalli, duhun ya yayi ta koma tas. Shi yasa ake doguwar sallah, don ba a san wani lokaci ne Allah zai yayi abin kila ya daɗe. Don haka duk surorin nan guda huɗu na saman Ƙur'ani, in aka karanci Fatiha to sai a karanci Baƙara, an gama karatun Baƙara sai Ali Imrana, duk da raka'a guda. Sun san ko kowace waga ta wace 280 da wani abu, ita wannan mata ya 200, kusan aya 400, kusan 500 za a karanta ga raka'a guda. A gama a Baƙara a yi ruku'u, in an yi ruku'u kuma a tashi ba a duka, kuma a koma a ta soka karatun sai an karanta Ali Imran. Sannan in aka taso ga raka'a ta biyu, to kuma bayan Fatiha sai a karanta suratu mi Nisa ya gaba, yawwa, Ali Imran dai ko Ali Imran ce ha Ma'ida dai. Nisa'i ce sannan Ma'ida ko? To sai a karanta Nisa'i sannan a sa Ma'ida, duk sai an karanta tsaf. Shi yasa ake doguwar sallah. Wani wannan cewa kai baya iyawa, ba ga abin ba. In tashin hankalin ya zo, gashi ƙarfe 12 sai ka haska hitila ka hito gida. A ce shin wai dai a ce a rana ce, amma sai da hitilu ake hitowa. Duk dabbobi ga sunan ma sun da ba su zuwa ko ina, ɗaya baki ka zanna gidan. To wallahi dole kowa ya masallaci, ba magana gajiya ran nan. Ka ce ka gaji, ba ga tashin hankalin ba ne. Shi yasa kake ganin sallah ta yi tsawo. In aka zo aka dinga karatun, hankalinka tashe ki, baka ma gane ma an daɗe. Abin da kake so Allah dai ya kawo haske. In Allah ya kawo shi haka nan za a yi har a gama karance karancen. In ba Allah bai ga dama ba, ba a tabbata wayan ba. Gashi an gama, ga duhu, an sallame duk ayoyi sun wurin ga an karance su, an sallame, ga azan ne, Allah bai yaye ta ba. Allah na yin wannan. To daga nan kuma ba mai ikon zuwa gida, ka gani. To ka ta gida ka wami, yana yiwa in ka tafi tashin duniya za a yi, ka matsa ɗakin Allah ya isko ka. Yana yiwa. To abin da aka ce za a yi, to sai a kama addu'o'i, addu'o'i za a yi. Shi yasa ya ce nan, fa in intahat qabla tajalli tadarra'u wada'u. Idan an gama sallah rana bata waye ba, tadarra'u, a kaskantar da kai ga Allah, a yi ta addu'o'i hatta ya zula zalika, har wannan duhu ya yaye. Zanna za a yi ta soka addu'o'i da istighfari da addu'o'i da duk abin da za a yi. Fa innahu lam yarid fi i'adatiha shay'un. Ba abin da ya zo hadisi ya ce a maimaita sallah, ba a maimaita. In dai an yi guda ta isa, amma dai a zauna a ta soka addu'o'i har Allah ya kawo sauƙi. Shi aka ce. Abu na uku da hadisin ya karantar da mu, zahirul hadisi annahum yusalluna. Zahirin hadisin an ce sallah ya kamata mutane su, walau sadafa waqatin nahayi, ko da ba lokacin bai halatta a nafila ba, in ya kama ran nan za a yi, ba sai a lokacin wanda aka halatta nafila. Wa huwa sahih, wannan magana ingantatta ce, li'annaha min zawatil asbab, domin sallar ta kasance cikin ma'abuta dalili, dalilin ta ko shahewa cikin allati tusalli inda wujudi sababiha mutlaqan, wanda ana sallah in dai dalili ya samu, kowane lokaci ya halatta a zo a yi sallah. Wa taqaddama al-khilafu fi hadhihi salati wa nazairiha fi bab al-mawaqiti.
Wato hilafa ta gabata can ga wannan sallah da makamantanta wurin babin mawaƙit, lokuta da ake magana na sallah. Amma dai duk sanda abu ya zo, to sallah kawai a zo a yi ta, ko an hana wannan lokaci ya halatta don zuwa ta yi. Abu na huɗu, annal hikimata fi ijadil khusuf wal khusuf, hikimar da a cikin samar da shahi hasken rana ko wata da Allah ya yi, huwa takawiful ibadi, shine tsoratar da bayi, wa inzarahum ga iqabillahi ta'ala, da kuma yi musu gargaɗi da uquba ta Allah, wa izajil qulubis sakinati, da kuma iza zukata natsatsu, bil gafalati, ga wa'anda suka gafala, ma'ana wa'anda adda kirki su yi ma wa'anda suka gafala wa'azi, wa iqabaha, a falakar da gafalallun zukata, wa ittila'in nasi ala namuzujin, sannan kuma a nuna ma mutane ko a cinkayar da mutane ga majigi, mimma ya kawo yawmul qiyamati, irin abin da zai afku ran tashin alƙiyama, kamar majigin shi ne ake yi. Kowa hankalin shi ya tashi, to tashin hankalin nan irin shi ne aka dan yi masa abin ga flashing na irin tashin hankalin alƙiyama, shine Allah ya kawo shi nan namazuj. Wal i'lami, da kuma shela ko sanarwa, annahu yu'kazu bin zambi man la dhanba lahu, har wanda bai zunubi to Allah na kama shi saboda masu zunubi. Nan duniya laihin wani na shafiwa wani, don Allah ya nuna maku laihin wani nan duniya to yana iya shafa ka, baka yi ba wancan yayi, an zo an maku ruwan tear gas, sai da aka yi ma ƙarin ruwa, an zo wurin rikicin an ce an kama ka, sai da aka kai wata 2 wurin bincike aka gano baka ciki, ka hito. Ai laihin wani ne, in dai nan duniya ne zai shahe ka, lahira a Allah ba zai bari laihin wani ya shahe wani ba. Amma nan duniya ka guji laihin wani, wallahi yana shahuwarka. Don fari na iya zuwa saboda laihin wani, har da gonarka ba ruwa, ruwan sha na karewa, gidanka babu su saboda laihukan mutane. Ba abin da ba zai samu wani ba, laihin wani na samu wannan duniya, ko ga gwamnati ko kuma har ga Allah haka abin yake, laihin wannan shahuwar wani. To don haka shi yasa yake kawo waɗannan abubuwa, ba kai kai laihin ba, wasu aka kawo shahewa hasken rana ko wata. Saboda mi? Li yuhazzir muzniba min zambihi, domin Allah ya yi tsawatar ga mai zunubi daga zunubin da yake aikatawa, wa yuhazzir muti'ul asiya, sannan kuma mai biyayya ga Allah ya yi tsawata ga wanda ke sabo. Wa kullu hadhihi al-ma'ani ruhiyya, dukan waɗanga ma'anoni na rayuwa, la tanafi wujudul asbab al-madiyyah al-adiyya, wannan duk ba za su kore cewa ana samun dalilai wanda aka saba da su ba. Wa qad taqaddama sharhu zalika, kuma sharhin haka ya gabata tun can, mun dan yi magana cewa al'amura na iya wanzuwa na dutse ya aman wuta, girgizar ƙasa, wane duk an saba ana jin labarin. In ba su zo garin ku ba, ka ji ga rediyo ko ma ka gani ga waya ana yi. Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya. Eh? To ai ga hadisin ma da zai gwada mu yadda sallar take nan mun kawo gare. Biyar? To.
Tambaya ta ita ce bana cewa ba a yin kiran sallah sai dai ce a salatu jami'a. To me ne ga masallatai mu da Hausa za a cewa jama'a ku hito a yi sallah?
Eh, in kace haka nan ba komai.
Na'am.
Sai ku hito a yi sallah, za a yi sallar shahewa cikin rana, mutane su halarta, shikenan.
Na'am. Sai tambaya ta biyu malam. Kasancewa yanzu masu harsashe suna cewa za a yi wannan husufin zai ɗauki minti kaza zuwa lokaci kaza. Idan mun tattauna da suka faɗa ba za su isa yin sallah har a ƙare ta ba. Za a yi ta ne haka nan ko dai za a jira har a
Eh, sai a zo ko da raka'a biyu a yi, ko ba irin waccan ba, da nufin wannan sunna ce, ai an yi sunna ce.
Na'am. Alhamdulillah.
Amma ba a hito an kai sallar ba.
Eh.
To idan ya zanto ka gano cewa ba za a hito ba, kai kana iya tsaya ka gida ka gida.
Kai kana iya yin abukka can yadda take kai, kowa na iya yin ta. In ba a yi, sai ka yi abukka yadda take.
Akramakallahu. In ya zama to ba ka karanta ainihin waɗanda surori.
Kai abin da ya sauƙaƙa.
To alhamdulillah.
Faqra'u ma tayassara min alqur'ani, shikenan.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Akramakallahu, kamar yanzu da yanzu zamani ne na technology. Kamar ana cewa yanki kaza za su yi, ku kuma yanki kaza ba ku. To lokacin da yanki kaza na su ta zo musu, to ku kuna kama su, kuna yin wannan domin neman ku?
A ku ƙyale su su yi abu, ku yi wani abin dai ku ce Allah ya ba ta lafiya. Sai in ta zo wajen ku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Zancen kabarbari da aka yi na wajen sallar Idi. Kuma an ka ce ana yin kabarbarin zuwa ga wasu abubuwan ma da in suka faru. To mu kuma ga al'ada kenan kuskure ne a yi kuwa.
Eh, kuskure ne a yi kuwa ko taɓi.
Ko taɓi.
Eh, duk ba
ko a yi kururuwa a kawo taimako, ƙwara a yi kabbara kenan.
Kabbara ake yi, ko da zuwa aka yi wurin taro aka yi wani abu mai ban mamaki, ko wani ya zo ya faɗi wata magana, ba a cewa a taɓa masa, ce Allahu akbar, shi ake nufi. Amma kaga su Turawa da an yi wani abu sai tap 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 tap. A to shi musulmi shi aka yi ce Allahu akbar duka, shi ake nufi. Eh.
Wannan abin addu'o'in sallar ta husufu shamsi. Ana wuce biyu?
Ana mi?
Ana wuce biyu.
Biyu?
Kamar yadda wannan hadisi ya bayani.
Ce ai mun karanta cewa ba a ce a maimaita ta ba, in an yi shi kenan, daga ko bata waye ba a zauna a ta soka addu'o'i har Allah shi ya yi mata abin. Shikenan. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. Karance-karancen da muka yi daidai, Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah shi yafe mana. Muna da buƙatu daban-daban na alkhairi, Allah ka san buƙatar kowa cikin mu, kai ke biya, Allah ka biya ma kowa buƙatar shi ta alkhairi. Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da suka rasu. Ya Allah, ka ba da lafiya ga marasa lafiyar mu, ka sa albarka ga masu lafiya cikin mu. Ya Allah, ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'an mu, ka yi mu kyakkyawan ƙarshe. Muna tawassuli da sunayenka, ya Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka kawo mu aminci dawwamamme cikin gidaddajin mu da garuruwan mu da hanyoyi da gonakin mu da wuraren aikin mu. Allah ka sa albarka cikin ayyukan mu da sana'o'in mu. Ya Allah, ka yi mamu makaraji na alkhairi. Muna tawassuli da sunayenka, ya Allah, ka haskaka mamu kaburburan mu, ka kare mu daga azabar kabari. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Allah ka kare mu daga jidalin tashin alkiyama. Ka sa mu cikin inuwar al'arshin ka ran kiyama bi rahmatika ya arhamar rahimina ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.